Yin babu kowa a ƙasa.
Mai sauraro, ana da tare da shirin gidan rediyo na SA Garkuwa Al'umma kan mita 104.1 zangon FM. Yanzu ƙarfe 9 da kusan minti 3. A halin yanzu lokaci da mai faɗin gabatar ku da shirinmu na Ibada da Tushe, shin da Malam Abubakar Triumph ke gabatarwa tare da wato Al'arabi Fage, da fatan za kasance da SA a kodayaushe da mijin shirye masu faɗakarwa, ilmantarwa har ma da wa'azantarwa.
جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح. القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Masu kallon mu da sauraron mu, ina mana barka da wannan lokaci, sannan ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a cikin sabon shirinmu na Ibada Daga Tushe, shirin da yake zuwa mana daga sashen addinin Musulunci na tashar S Radio. Shirin da aka ƙirƙire shi kuma ake yin sa domin faɗakar da al'umma abubuwan da suka shafi ibada tun daga tushe, wanda mun fara tun daga kalmatai shahada, aka zo kan batun tsarki da irin wani ruwa ake yin tsarki ma da sauransu, aka zo yanzu muna yin magana akan alwala. Muna yin shirin ne kullum tare da malaminmu Sheikh Lawal Abubakar Triumph, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Jibril Umar Jibril da aka fi sani da masallacin Triumph wanda yake unguwar Fagge. A da shirin tamu muna ba malam dama ya faɗakar da mu akan abin da muka kwana, sannan kuma a ƙarshen shirin muna ba da dama ga masu sauraron mu domin su kirawo lambobin wayan mu domin su tambaya ko neman ƙarin haske akan abubuwan da malam ya ambata mana. Amma muna ba da lambobin wayan ne a ƙarshen shirin idan lokacin hakan ya yi. Masu sauraron mu a akwatin rediyo, za ku iya kallon mu kai tsaye a shafukan na sada zumunta, musamman Facebook da Twitter da YouTube, akan sunan S Radio Nigeria, domin kallon yadda wannan shiri ke gudana kai tsaye. Akramakallahu, barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Awaisu.
Idan ba a manta ba, akramakallah, a shirinmu da ya gabata mun gama magana akan matsalolin wanke fuska da wanke hannu zuwa gwiwar hannu kenan, kuma za mu tashi akan matsalar wanke ƙafa, wanda a cikinta akwai matsala ta wankewa ce ko shafa ce, saboda yadda siyakin ayar da ka karanto mana ya zo. A wannan gaba za mu tashi. Bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sake haɗa mu a wannan shiri mai albarka na Ibada Daga Tushe daga wannan gida mai albarka na S Radio. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a gabar wanke ƙafa. Bayan mun karanto ayar alwala da take cikin Suratul Ma'ida, wadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da yin alwala a cikinta kuma ya faɗa abubuwan da za a aiwatar. Da haka mun tsaya a gabar faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Za mu tashi wamsahu bi ru'us, ko mun yi wamsahu bi ru'usikum, kuma za mu shiga wa arjulakum ila alka'bayn. To a cikin wannan aya Allah ya faɗi abubuwa guda biyu, ya faɗi shafa, ya faɗi wankewa, kuma kowanne daga ciki ya yi masa adafi. Ma'ana bayan an ce a wanke kaza sai aka jingina da kaza, bayan an ce a shafi kaza sai kuma aka jingina kaza. To shine malamai suke cewa shin dukkanin abin da aka jingina ɗin nan ga wankewa ko ga shafa, shi wanda aka jingina wa wankewar, wankewar za a yi, shi kuma wanda aka jingina wa shafa, shi ma shin shafar za a yi? A aya Allah ya ce faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, sai ya ce wa aydiyakum, da hannuwanku, ilal ka'abain, wa aydiyakum ilal mirfiqain, da hannu, wa aydiyakum ilal marafiqi, marafiq, da hannuwanku zuwa gwiwar hannu.
To wannan kamar yadda bayani ya riga ya gabata, sunna ta tabbatar, ma'ana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbatattu ingantattu sun tabbatar da cewa Annabi hannu wanke shi yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma cikin hikimar Ubangiji babu saɓani tsakanin musulmi daman akan haka.
Na'am.
Dukkanin musulmi da dukkanin saɓanin fahimtar su, amma a alwala sun haɗu akan cewa hannu zuwa gwiwa wankewa ake, ba shafarsa ake ba.
Wanke shi ake yi.
To kaga da wannan hujjoji na hadisai wanda suka bayyana ma'anar aya da kuma ijma'in al'umma ya isa hujja akan cewa shi adafin wa aidiyakum ilal marafiqi wankewa za a yi. To amma sai Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawo kanku, sai kuma ya ce wa arjulakum ilal ka'abaini, da kuma ƙafafuwanku zuwa idan sawu.
Na'am.
To nan an yi adafin ƙafafuwa akan kawuna.
Shafa kai. Da aka ce a shafa.
Eh, yawwa, kaga an yi adafin kawunan da aka ce a shafa sai aka jingina musu ƙafafuwa. To shin ƙafafuwan su ma shafa su za a yi? To ga dukkanin wanda ya nazarci yaren Larabci, wanda shine yaren da Ƙur'ani ya sauka da shi, ya san akwai abin da ake kira da adafi da kuma hukuncin adafi ta fuskar li'irabi.
Na'am.
Al'atafu al-ma'tufu ala al-marfu'i marfu'un, wal ma'tufu ala al-mansubi mansubun, wal ma'tufu ala al-majruri majrurun.
Na'am.
Haka ka'ida ta ce. Ta fuskar hukuncin li'irabi, idan aikin farko ko sunan farko mai rufu'a ne, to suna na biyun da aka jingina masa shi ma rufu'ar za a yi masa. In na farkon mai fataha ne, shi ma na biyun fataha za a yi masa.
Ta za masa.
In na farkon mai kasra ne, to shi ma na biyun kasra za a yi masa.
Kasra za masa.
To sai mu lura da kyau a nan da Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, kuma ku shafi kawo kanku.
Ya zo da kasra.
Kaga ru'usi majrur bi adatil jarri wa hiya ba, ma'ana bi ru'usikum aljar wal majrur. To sai ce wa arju lakum, kuma ita ce qira'ar jumhur.
Aga bai zamanto a irin wancan sigar ta kawuna ba.
Kaga a madadin yawwa, kaga a madadin a ce wa arjulikum sai aka ce wa arjulakum.
Ta ru'usikum. Na'am.
To kaga a nan an saba wa ka'idar adafi wacce aka sani ta asali. To sai malamai suka ce adafin a nan ba na kusa ba ne, na nesa ne.
Na'am.
Ma'ana kenan su kafafuwa an jingina su ne zuwa ga fuskoki, fagasilu wujuha kum, da haka wa aidiyakum kuma wa arjula kum, da haka wankewa za a yi.
Cin wujuhakum wa aydiya kum. Na'am. Kum. Na'am.
To idan ka lura da wannan, na farko ya tabbata a kira'ance cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta Qur'anin da haka, kuma a hukunce ya nuna in za a dogara da fuskar li'irabi to ƙafa ma wanke ta za a yi, domin adafinta shine wankewa, ko ma'adufinta shine wankewa can, domin wujuha ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
To don haka malamai suka ce dogaro da lugar Larabci kaɗai ya isa ya nuna maka cewa ƙafa wanke ta za a yi, kuma da dogaro da ƙira'ar jumhuru ta wa arjula.
Wanke ta ake yi. Na'am.
To sannan kuma ga ayyuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisai ingantattu wanda su ma suka daɗa ƙarfafa haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waɗannan ƙara'in ɗin, dalilan da alamomin duk sun isa su tabbatar maka da cewa ƙafa wanke ta ake yi.
Na'am.
Balma akwai wa'idi mai girma wanda yake nuna in aka shafe ta a madadin a wanke ta to an yi laifi. Kaɗan daga cikin dalilai, Imamul Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara musu yadda.
Allahumma amin.
Abdullahi ɗan Umar ya ce takhallafa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi safari. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faku gaburanmu a wata tafiyarsa, ma'ana ya noƙe, mun tafi mun bashi a baya, ko shi ya tafi ya ban mu, ya dai ɗan janye jiki daga cikinmu ba mu gan shi ba.
Na'am.
Fa'adarakana, ana tsaka da haka kuma sai gashi ya dawo ya zo ya riske mu.
Na'am.
Wa qad arhaqana al-asru, a lokacin sallar la'asar ta cin mana.
Na'am.
Faja'alna natawadda. Abdullahi dan Umar ya ce sai muka ci gaba da yin alwala. Annabi ya zo ya tadda mu muna alwala. Wa namsahu ala arjulina, A alwalar sai ya zama ƙafafuwan mu shafa muke ba wankewa ba.
Ba wankewa ba. Na'am.
To sai annabi ya tadda mu a haka. Fanada bi a'la sautihi, sai annabi ya ɗaga muryarsa ya ƙwalla magana sama yadda kowa zai ji.
Na'am.
Ya ce wailul lil aqabi minan nar.
Na'am.
Azaba ta tabbata ga digadigan da ga digadigai ko ga wasu digadigai, kuma azabar ta wuta.
Wal iyaz billahi.
Marrataini aw thalasan, annabi ya faɗi wannan kalma ko sau biyu ko sau uku.
Saboda muhimmancinta.
Saboda muhimmancinta dan a kiyaye. To me ake nufi da cewa azaba ta tabbata ga digadigai kuma azabar ta wuta?
Ta. Na'am. Me ake nufi ya malam?
To shine malamai tun daga kan sahabbai zuwa tabi'ai da tabi'u tabi'ina da wanda suka biyo musu baya suka ce annabi yana tsawatar da su ne game da wancan shafar da suke wa ƙafa ba wankewa ba.
Ba wankewa ba. Na'am.
Shi yasa Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juz'i na 1 shafi na 232 da Imam Muslim cikin Sahihi Muslim juz'i na 3 shafi na 128 da Imamun Nawawi cikin Al-Minhaj fi sharhi Sahihi Muslim Ibn Hajjaj.
Na'am. Ibn Hajjaj.
Nawawi ya ce ba'da an zakara al-hadith, bayan ya kawo wannan hadisi ya ce muradu Muslimin rahimahullahu ta'ala, abin da Imam Muslim yake nufi, Allah ya ji kansa da rahama, bi iradihi huna, da kawo hadisin nan a nan, ya ce alistidlalu bihi ala wujubi ghaslir rijlaini, kafa hujja da shi dan nuna wajabcin kafafuwa biyu a alwala wanke su ake yi ba shafa ba.
Na'am. Amin. Na'am. Ba shafa ba.
Wa annal masha la yujzi'u, shafar ba ta isuwa ko ba ta isarwa. Yanzu da a ce mutum zai yi alwala, ƙafarsa tantagaryarta ba takalmi ya sa ba, ba safa ya sa ba, ba huffi ya sa ba, kawai ya shafe ta, wannan alwala ba ta yi ba.
Na'am.
In an yi sallah da ita ma sallah ba ta yi ba. Domin in alwala ba ta yi ba to sallah ma sallah ma ba ta yi ba.
Sallah ba ta yi ba.
To haka nan al-Imam al-Bukhari ko al-Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito wani hadisi har ila yau daga Humran ibn Abban Maula Uthman ibn Affan, wanda ya rawaito hadisin alwala.
Na'am. Wanda ya rawaito wancan hadisi na alwala.
Kuma hadisin dai shi din ne nan. Yace anna Uthmana da abi wudu'in, sayyidina Uthman ya ce a kawo masa abin alwala, ko buta ko koko ko wani abu.
Kuma ruwan watakila.
Fa zakara sifata wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ambaci yadda annabi yake alwala, ya ambata musu a aikace.
Sallallahu alaihi wasallam.
Thumma qala Humran, to Humranu sai yake faɗa mai ba da labarin, ya ce thumma ghasala rijlahu al-yumna ila al-ka'bayn. Uthman da ya zo kafa sai ya wanke ta har zuwa idan sawu guda biyu. Thalatha marratin, yayi haka sau uku. Thumma al-yusra, sai ita ma tagun misla zalika, ya mata kamar yadda ya wata dama.
Ita ma sai.
To kaga shi ma wannan hadisin yana da tabbatar mana da cewa kafa nafsahu ƙarshe to duk zunubansa Allah zai gafarta masa. Yace thumma ghassala rijlahu al-yumna wanda shi kuma ta dama, ma'ana tsaye. Yace thumma ghasala rijlahu al-yusra, sannan ya wanke kafarsa ita ma ta hagu, hatta ashra'a fi saq, har sai da ya shiga ƙwauri. Wa fi nihayatil hadisi qala, a ƙarshen hadisin ya ce haka za ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, irin haka na ga annabi yana yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana kaga kenan hadisi ne marfu'i.
Marfu'i.
Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi a cikin juz'i na 1 shafi na 246.
To da haka waɗannan hadisai da ire-irensu duk suna nuna mana cewa ita alwala a wajen wanke ƙafa wankewa ake ba shafa ake ba, sai dai in ƙafan nan akwai takalmi ne a jikinta ko safa ko kuma huffi.
Shi ba shafa ake
To shi yasa malaman musulunci sun kawo hadisai da dama da maganganu da dama don tabbatar da wannan, domin na daga cikin matsaloli na saɓani. Akwai waɗanda suke da ra'ayin
Ƙafa shafa ake yi wankewa.
ƙafa shafar ta ake ba wanke ta ake ba. Dogaransu shine akwai ƙira'ar wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ba wa arjulakum ba.
Wanda adafin ya zamanto irin na kai kenan shafa za a yi.
Wamsahu kenan, masu kenan. To tabbas wannan ƙira'a ce tabbatacciya. To amma sai dai ba tana nufin wanke ƙafa ko da yaushe ba. Haka Hafiz Ibn Hajar yayi taujihi da sauran malamai magabata suka ce eh, ƙira'a tana nan ta tabbata daga Annabi, wanda ita zahirinta yana nuna shafa.
Na'am.
To amma yaushe ne ake shafar ƙafa?
Shafa. Shi ne abin tambaya.
Shine abin tambaya. Ana shafar ƙafa amma in ƙafan nan akwai takalmi ne ko safa, yauwa, ko ba sau ciki ba, eh, ko safa ko kuma huffi, wata safa ta fata wacce ake yi, wacce Larabawa suke sawa.
Irin sau ciki kenan. Eh. Na'am. Larabawa suke sakawa.
To shi yasa malamai sukan yi raddi sosai ga wanda ya ce ƙafa shafar ta za a yi a kowane hali ba wankewa ba, wanda ita shafar kanta tana da sharuɗa da ƙa'idoji, in Allah da za mu zo a kanta.
Na'am.
To kaɗan daga cikin martani da malamai suke bayarwa dangane da wanda ya ce ƙafa shafar ta za a yi kowane lokaci dogaro da waccan ƙira'ar, suka ce na farko shi dai shafar ƙafa in ba huffi ne a cikin ƙafar ba bai tabbata daga aikin Annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai tabbata ba. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyukansa su suke fassara Qur'ani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim.
Suke fassara. Na'am.
Mun saukar maka da Qur'ani dan kai wa mutane bayani. To aikinsa bai nuna haka ba, maganarsa bata nuna haka ba, bal ma akasin haka ta nuna. To kaga kenan abin da Annabi ya nuna shi ake nufi.
Shi da ake. Na'am.
Ɗaya kenan. To amma abin da waɗansu ke kafa hujja da shi ɗin, kamar yadda na faɗa na wa arjulikum mashu, an yi adafi akan masu, tabbas haka ne, amma sai dai ba a irin wannan yanayi ba.
A wani yanayi kenan.
To sannan sai a yanayin da aka sa takalmi ko safa ko hufi.
Takalmi ko safa.
Sannan yana daga cikin hujjar su fassara Qur'ani ne da hankali, wanda shi Qur'ani baka fassara shi da me?
Da hankali.
Baka fassara shi da hankali, baka fassara shi da ƙwaƙwalwarka. A'a, kana fassara shi ne da ƙa'idojin da malamai suka sanya, wanda aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda ake fassara Qur'ani.
Ka shimfiɗa.
Ko dai Qur'ani ya fassara kansa da kansa, shine tafsirul Qur'ani bil Qur'an, domin aula ma yufassaru bihi al-Qur'anu al-Qur'an.
Qur'ani bil Qur'an.
Fiyayyen abin da ake fassara Qur'ani da shi shine Qur'anin kansa. Dan shi Allah subhanahu wata'ala wani waje zai dunkula abu, wani waje sai ya bayanin sa, wani waje ya takaita, wani waje ya faɗaɗa, wani waje ya tambaya, wani waje ya ba da amsar da kansa.
Bayanin. Sadaka Na'am.
To kaga Qur'ani shi yafi komai fassara Qur'ani. To sannan sai kuma fassara Qur'ani da sunna, sai fassara Qur'ani da maganganun sahabbai da maganganun tabi'ai, sannan a zo da mujarradin lugar Larabci.
Na'am.
To don haka malamai suka ce wannan fassarar da wannan da'awar ba za ta samu shiga ba.
Tunda da hankali aka yi ta bata cikin abubuwan da ake awo da su gurin fassara.
Me? Eh?
Ya ce tana su sun yi awon sun fassara ta ne da hankalinsu.
Ita da hankalinsu. To kaga wannan kuma tafsiri ne wanda yake mardud.
Na'am.
Eh, tafsiru bin ra'ayi kenan.
Da ra'ayi.
Domin duk da cewa ana yin tafsiri bin ra'ayi, amma wani irin ra'ayi? Sai iza wafaqa al-hujja ko iza qawwathu al-hujja. Ana fassara Qur'ani da fahimta, amma sai an samu wata hujja daga waje wacce ta tabbatar da wannan fahimtar daidai ce, ba kawai da mujarradin ra'ayi ba.
Wadda za a ƙarfafa wannan abun.
Dan kace zaka fassara Qur'ani da ra'ayinka ko da fahimtarka, to ra'ayinka ya sha bamban da na wani.
Da na wani.
To naka za a ɗauka ko nasa. Ra'ayinka ko kai waye baya zama hujja akan na wani, bai fi na wani ba, dan ra'ayi sunansa ra'ayi, amma dalili shine yake ya kera kowane ra'ayi. To sannan abu na ƙarshe, malamai sun yi ijma'i akan cewa ba haka ba ne abin da ayat take nufi. Kaga dukkan wanda ya saba wa ijma'i, to kaga shi kuma wannan wani hukunci ne nasa na daban. Idan na ce ijma'i, ina nufin na malaman musuluncin da ake dogaro da maganganunsu tun daga kan sahabbai, tabi'ai da wanda suka biye musu. Ba ka rasa mutum ɗaya ce shi bai yadda ba, to wannan la yu'taddu bihi, shi kaɗai ba zai zama hujja ba.
Tun da shi ya ware.
To da haka dai wannan shine Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sha ganin kafar mutane da lam'a, alamar shafar suka yi faɗa, ya ce aje a gyara, ya ce aje a wanke, da dai sauran ire-iren waɗannan. To da haka malamai suka ce yana daga cikin abin da ya zama wajibi mu kula da shi ɗin kuma wajen wanke kafar shine ba wai tittila mata ruwa kawai ake ba, sai ana cuccuɗa ta, sai ma ana tsatsefe 'yan yatsunta, ana sa alkhinsir. Khinsir shine ɗan ƙaramin yatsa na ƙarshe kusa da wanda ake sawa zobe, sai a rinƙa bin 'yan yatsun ana cuccuɗawa, ana cuccuɗawa, ana tsatsefewa. To sannan kuma za a goge, za a wanke agara, domin wajen agara akwai naɗe matattara ta fata.
Matattara.
To sannan shi kansa idon sawun shi ma wani zaka ga a tattare da fata. To duk sai ana bi ana goggogewa, ana cuccuɗawa. So da haka hannu ɗaya yana zuba ruwa, hannu ɗaya yana wankewa. Idan kuma kai mai alwalar akwai wani wanda yake zuba maka ruwa, to zaka iya amfani da duka hannuwanka guda biyu ka wanke ƙafar. In kuma kai ne kake zuba ruwa, to zai zama hannun dama shi yake zuba ruwa, na hagu kuma shi yake wankewa.
Yana wankewa, tunda wankewa ake yi, abin da ake fitarwa na tsafta na.
Yawwa, tsafta ne. Yawwa, abu ne na tsafta, kuma kafa za ta iya yiwuwa ta tako dauɗa. So da haka hagu ita ce tafi dacewa da ta yi aikin wankewar, ko da za a samu wata dauɗa ko wata najasa, ya zama dai da hannu za a kawar da ita, na hagu ba na dama ba. To sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi falalolin alwala da falalolin waɗanda suke kyautata alwala.
Tamam malam, kafin mu je falalolin, tun da ka fara magana akan shi alwala, nakan ji komai kana fara shi da a fara da dama.
Na'am.
Har zuwa tun da aka fara wanke hannu zuwa wuyan hannu kenan, ana ta farawa da dama har zuwa ƙarshe.
Har ƙafa.
Har zuwa ƙafa.
Eh.
Wannan kenan yana nuna mana muhimmancin yin amfani da dama kenan.
Da dama ƙwarai kuwa.
Abu na biyu malam, ban ji ka ambaci cuccuɗawa da gaggautawa ba.
To gaggauta shine abin da malamai suke cewa alfauru a yaren fiqhu. Almuwalat shine yi a jere a jere, kada a samu tazara mai tsawo tsakanin aiki da aiki.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Yi a jere sannan kuma a kusa a kusa. To malamai suna da saɓani tsakanin idan mutum ya nisanta nesantawar da har gaɓa ta farko ta bushe kan ya zo wanke ta biyu, wasu suna cewa alwalar ta ɓaci, sai ya sako daga farko, sai ya yi abin da ake kira da isti'nafi. To amma babu wani dalili da ya nuna hakan yana daga cikin abubuwan da suke warware alwala, wanda insha Allahu a gaba za mu zo bayanin akan abubuwan da suke warware alwala.
Shi warware alwala. Na'am.
Akwai abubuwan da nassi ya tabbatar suna warware alwala, akwai abubuwan da kuma nassi bai zo ba amma malamai sun yi ijtihadi. Don haka akwai saɓani a ire-iren waɗannan, wasu malaman sun yadda, wasu malaman suna da ja. Domin ba za ka ɓata aikin mutum da nassi ya tabbatar masa da abin da shi ba nassi ba.
Ba zai yi ba.
Ba a ɓata nassi sarihi ko hukunci tabbatacce da ijtihadi, sai dai da nassi irinsa wanda ya kai shi a ƙarfi ko ya ɗare shi ko ya daidai da shi.
Sai da nassi. Na'am.
Da domin malamai suna da ka'ida da suke cewa al-yaqinu la yazulu bishak, shi yaƙini ba a kawar da shi da kokwanto. To cewa alwala ta yi in an yi ta, kuma ko da a ce ba a samu jerantuwa da gaggautawa ba, alwalar ta yi, tunda ba wani nasi da ya ce dole sai an jeranta.
Wanda ba zai yi ba.
Kawai malamai sun lura ne da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yau da kullum, suka ce ba a samu yana tsawaitawa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya wanke fuska take kan biyo da wanke hannu, take kan biyo da wanke kafa, ta shafa kai ya biyo da wanke kafa.
Na'am.
To amma duk da cewa an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin haka a jerance, to ai wani uzurin zai iya samun sa. Ka wanke fuskar ka, la'alla sai ka ga ga yaron ka can yana rarrafe, la ƙaddarar Allah zai faɗa rijiya ko zai faɗa wuta, ko ai wani ihu na a kawo agaji, sai ka tafi. Amma ka san inda ka tsaya a alwala shine wanke fuska. Sai da ka je ka kai agajin nan komai ya daidaita sai ka dawo, to kuma fuskar ta riga ta bushe.
Daga ai abin ya zama.
Kaga wannan uzuri ne. To wane ne yake da nassin da zai ce alwalarka ta warware sai ta ka dawo farko? Babu shi. Duk da cewa ka saɓa wa asali, to amma wannan asalin larura ce ta jawo saɓawarsa.
Asalin yadda aka sani.
Shin kamar yadda Annabi ya ce inna Allaha la yaqbalu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda, haka ne a nan? Ma'ana Allah baya karɓar sallar ɗayan ku in yayi kari sai ya je ya sake alwala. To kaga wannan nassi ne qati akan cewa kari yana me karya alwala.
Alwala. Na'am.
Fitsari ko ba haya ko fitan maniyi ko maziyi da sauransu ko jinin al'ada. To da haka yin jerantawa Da kuma yin gaggautawa.
Gaggautawa da kuma cuccuɗawa.
Da a cuccuɗawa shi wannan, Addalku wannan bin nas ya tabbata.
O dalku, eh. Bin nas.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin dalku, yana taqlilul asabi, kuma yayi umarni na hannu da na kafa, kamar yadda mun sha maimaita a hadisin Laqit ibn Sabira, wa khallil bainal asabi illa an wa khallil bainal asabi wa balik fil istinshaq illa an takuna sa'iman.
Na'am.
To amma cewa annabi yana yi a jajjere, wannan an fahimce shi ne a aikace. Duk sahabbai da suke koyar da alwalar annabi haka aka ga suna yi.
Suna yi.
Shi kansa annabin ya nuna haka ga ana haka yayi, domin sahabbai in suka koyar da alwala sukan ce haka muka ga annabi yayi.
Bayan annabi. To shi ma mafi alheri shi mutum ya yi abin da
Shi ya yi shi haka. To amma rashin yinsa shin yana bata alwala? To shine kamar yadda na faɗa, malam mai muktasar ya ce idan mutum bai yi fauru ba, gaggautawa, bai yi tartibi ba, tartibul fara'id da ake faɗa, yau jeranta tsakanin farillai, alwalarsa ba ta yi ba.
In jeranta tsakanin farillai.
To amma an samu ayyuka da yawa na sahabbai da suke saba haka, kamar Sayyidina Ali yakan fara alwala ne da yadda Qur'ani ya faɗa, faghsilu wujuhakum, sai ya fara wanko fuska, wa aydiyakum ila al-marafiqi, sannan ya zo wanke, wamsahu bi ru'usikum, sai ya shafa kai, wa arjulukum ila al-ka'bayn, sai ya wanke kafa.
Na'am. Haka kenan bai jeranta kamar yadda aka karanto a wancan hadisan ba.
Yau a wancan hadisi ba. Wani lokaci kuma yakan saba hakan ma, ya ɗauko ya fara hannu sannan ya tafi kai. Ma'ana dai wannan tartibin an samu a aikin sahabbai a wani lokaci suna saba.
Na'am.
To saba wasu sai ya nuna ashe yin ba dole ba ne, ba farilla ba ne.
Ba farilla ba ne. Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Zan wakilci masu sauraro ne yanzu, zan ɗan jero tambayoyin da suka faɗo min a raina kafin mu je ga lokacin za mu ba su dama su shigo.
To.
Yanzu akramakallahu, idan aka zo ana mutum yana alwala sai ya manta bai wanke wata gaba ba.
Na'am.
Gaban nan mu ɗauke ta ko gaba ce wadda wanke ta farilla ne.
Ta farilla.
Sai bayan ya wuce gabar da ake wanke ta sannan sai tuna. Ya zai yi?
Zai dawo ne ya wanke iya gaɓar a zance mafi inganci, ba sai ya biyo da na baya ba. Iya ita gaɓar kaɗai zai wanke, ba sai ya sake maimaitowa daga farko har zuwa ƙarshe ba.
In ya wanke iya gaɓar zai ci gaba ne daga abin da ya biyo bayan ta kuma zai ci gaba daga inda ya tsaya a wancan gaɓar kafin ya tuna cewar ya manta?
In ya dawo, in ya ita wacce ya tsallake, in ya yi ta ita kaɗai, to in ya riga ya yi ta gaban ta, tsallake ta gaban zai yi, ba sai maimaita zai ba.
Ba sai ya dawo ya maimaita ta ba.
Eh, sai ya dawo inda ya tsaya daga nan inda ya tuna, sai kuma ya ɗora.
Na'am.
Muƙaddara mutum ya manta wanke fuska, kuma yanzu gashi ya zo wanke ƙafa.
Kaga kenan ya wanke hannu, ya shafi kai, ya shafi kunne.
To kaga yanzu in ya yauwa, ya wanke, ya shafi kai, ya shafi kunne, sannan ya zo wanke ƙafa. To yanzu yana wanke ƙafa sai ya tuna ai bai wanke fuska ba. To zai dawo ya wanke iya fuska, ba sai ya maimaita shafar kai ba da shafar kunne tunda ya yi su, sai kawai ya ɗora daga wanke ƙafarsa da ya tsaya a kansa.
To sannan wani abu kuma in ban manta ba in na kula kamar mun tsallake batun shafar kunne.
Haka ne, gaskiya ne.
Yawwa, to shi ma
Tunda a baya mun tsaya ne akan gaɓar shafar kai, wanda mun yi bayani a wancan lokaci.
shafar kai. Taƙaita sai muka bi sahun aya kawai muka tafi wanke kunne.
Yauwa, muka tafi, gaskiya ne, sai muka bi sahun aya muka bar sunna. Tunda shi shafar kunne ya zo ne a hadisi, kamar yadda muka sha faɗa a yaren malaman fikihu, shafar kunne kaga sunna ne, tunda shi nassin Qur'ani bai faɗe shi ba.
Muka bar, na'am. Na'am.
Shafar kai shine farilla, ko shi shafar kai ɗin sun ce shafawar tafiyar shine farilla, dawowar kuma sunna, saboda aya da ta ce a shafa ba ta ce a dawo da shafa ba.
Dawo ba na'am. Da shi eh.
Sunna ita ce ta nuna in an shafa an tafi za a shafa a dawo, rasdul mashi, da dawo da shafar kai ko.
Wa raddul masihi, eh. Wa eh. Wa raddul ra'si.
To sannan shafar kunne ya tabbata a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-udhnani min ar-ra's.
Na'am.
Su kunnuwa guda biyu wani ɓangare ne na kai. Abinda wannan hadisi yake nufi, malamai suka ce ana nufin wajen shafa. Yadda kai ake shafarsa to kunne ma shafarsa za a yi.
Shafarsa ake yi. Na'am.
Da haka ba wanke kunne, sai dai shafar kunne.
To sai dai shi kuma da ke yana da lunguna watakila shafarsa ta zamanto daban da shafar kai.
Yawwa, shi ma amma daman abin da kawai ake so mu fahimta a nan, shafa ne a kai, shafa ne a kunne, amma kowa da irin shafarsa ai.
Da irin shafarsa.
Yawwa, sannan shi kunne tun da ɓangare ne na kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya tajdidul ma'i lahuma, wanda malaman fiqh suke faɗa.
Na'am. Eh.
Hadisin da ya zo wa tajdidul ma'i lahuma bai inganta ba.
Ma ilahuma. Na'am.
Asali abin da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi shine idan ya shafi kansa, to danshin ruwan da ya shafi kansa da shi, da shi yake shafar kunnensa.
Sa Shafar kunne.
Sai dai shafar kunne kamar yadda aka sani, za a sa ɗan yatsa manuniya a cikin ƙofar kunnen ko ramin kunnen a toshe. Shi kuma babban ɗan yatsa, ibhama kenan, sai a biyo bayan kunnen da shi fatar kunnen a shafa.
Bayan kunnen. Tunda kenan ana shafar cikin kunnen da bayansa.
Da wajensa, eh. To.
Dai sai dai kaifiyar sai a toshe haka, sai a tura, sai a dawo baya. To wannan shine shafar kunne wanda muka tsallake shi a wancan lokacin.
Wato malam, in mutum ya fahimta zai fahimci zurfin hikima da ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kowane fanni.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Duk wata kafa a jikin ɗan adam da shigar ruwa gunta yana cutarwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a wanke, bai ce a kwara ruwa ba, sai aka ce a shafa, kuma shafar ma aka koyi yadda mutum ba zai samu cutuwa ba.
A shafa. Cutuwa ba, ɗaya kenan.
Na'am.
Sannan na biyu, in ka lura kunne waje ne mai matuƙar muhimmanci mai aje dauɗa. Amma kuma yadda ya kamata a gusar da dauɗarsa, saboda akwai ƙofar shigar ruwa wanda in ruwan ya shiga zai cutar, sai ka ga ba a ce a wanke shi ba, sai aka ce a shafe shi kamar yadda ka faɗa.
A wanke shi ba.
Amma ka ga ido ai shi ma kafa ce mai hatsari, amma kuma ita tana da murfi. In an zo wankewar za a rufe ta, da haka ita ba za a cutu ba.
Tana da murfi da za a iya rufe ta. Za a rufe. In an rufe ba zai shiga ba.
Yauwa. To wannan kenan. To kaga hanci ma da ke kafa ce wacce ruwa yana shiga, kuma in ya shiga da yawa za a cutu. To shari'a sai ta ce a yi saisa saisai yadda dai ba za a cuta ba.
A shaƙa dai amma yadda ba za a cuta ba.
Ba za a cutu ba.
Ba kawai mutum ya dangwala ruwa a hancin ya sake ba, amma kuma
Yauwa, kuma kaga shi ma sai aka ce a shaƙa, ba a ce a wanke ba. Dan da wanke aka ce ai za a tittila ruwa a cikin
ba ce a wanke ba. To sai an tattala. Sai batun shafa akan kufi.
Yauwa.
Kamar a wancan satin in ba manta ba, ina tsammanin kamar wani ne ya yi, wani ya ɗan taɓo tambaya a kai.
Na'am.
Shin in mutum zai yi shafa akan kufi, me sharuɗa, me abubuwan da ya kamata a ce an kiyaye kafin a zo batun shafa akan kufi?
To ita shafa akan hufi ko shafa akan safa ko yauwa ko shafa akan takalmi, dukkaninsu kusan 'yan uwan juna ne.
Akan safa, tunda mu yanzu safa gare mu.
Abu ɗaya ne, maƙotan juna ne. Domin duk abu ɗaya ake sawa huffin nan, abu ɗaya ake sawa safan nan, abu ɗaya ake sawa takalmin nan, shine dai ƙafa.
Shi ne ƙafa.
To da haka sharaɗin shafa akan huffi ko shafa akan safa ko shafa akan ƙafa, wannan sharaɗi ne wanda malamai sun yi bayaninsa kuma hadisai sun nuna. Na farko shine ya zama cewa shi kansa takalmin, a safar in safa ce ko huffin in huffi ne, sai ya rufe idon sawu.
Na'am.
Amma in takalmi ne to shine babu wannan sharaɗin. Kaga takalmi ai akwai sau ciki, akwai ƙafa waje. Shi a al'adar ƙafa waje baya kaiwa idon sawu. Amma sau ciki shine waninsa yana kai idon sawu har ya wuce, wani shi ma baya kaiwa.
Baya kai.
To amma hadisi abin da ya ce kawai shafa akan takalmi. Takalmi. To ita kalmar takalmi ta shafi sau ciki kuma ta shafi ƙafa waje. So don haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi amfani da kalma gamammiya wacce take nuna shafa, a take nuna kai takalmi, amma bata tantance wani irin takalmin ba. Shi yasa malamai suka ce sai a bar shi kamar yadda ya zo a nassi, a shafi ƙafa sawa'an takalmin nan nata buɗaɗɗe ne ko takalmin nan nata rufaffe ne.
Ba sai an ta ƙwaƙwale-ƙwaƙwale a ta Na'am.
Ba sai an yi ta ƙwaƙwale ƙwaƙwale ba. Bisa ga ƙa'idar hadisin Daraqutni, wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum ghayra nisyan fala tabhasu anha.
Anha.
Abin da muka manta ba mu cika ba, ƙafa ko da yake mun faɗa a hadisi sai dai ba mu bashi mai da hankali wajen fito da shi ba. Ita ma ƙafa ana taslisin wanke ta, ko ka wanke ta uku, ko ka wanke ta biyu, ko ka wanke ta ɗaya. To sharuɗan da ake kula da su wajen shafa in akan safa ne ko akan huffi ne ko akan takalmi, sharuɗa ne guda uku. Na farko kamar yadda na faɗa, in huffi ne sai ya kai idon sawu, in safa ce sai ta kai idon sawu. Sharaɗi na biyu shine ya zama mutum ya sa su bayan alwala.
Lokacin da sai saka su yana da alwala.
Yauwa, da za ka sa su sai da ka fara yin alwala kuma ka wanke ƙafar.
Na'am. Na'am.
To sannan ne idan alwalar ta karye kuma abin da ya karya tan ba mai wajabta wanka ba, to yanzu idan za ka sake wata alwala sai kai shafa ba sai ka cire ba.
Ba sai mutum ya wanke ba.
Shine abin da ya zo a hadisin Mughira ɗan Shu'ba, ya ce wata rana mun yi tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan tafiyar malamai suka ce a yaƙin Tabuka ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗan ratsa hanya ya shiga ba cikin daji don ya biya buƙatarsa. Da ya dawo zai sake alwala, Mughira ya ce ni na zo na riƙe buta ina zuba masa ruwa. Da ya zo wanke ƙafafa a hawaitu li anzi'a khuffaihi, sai na yunƙura zan cire masa huffi, sai ce da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahirataini.
Na'am.
Ya ce ƙyale mun su, ai na sa su guda biyun da tsarkin alwala. To kuma kaga abin da Annabi ya yi ɗin ba abu ne mai wajabta wanka ba. Da haka idan mutum ya yi tsuguno na bahaya ko ya yi fitsari ko ya yi hutu, duk wannan in zai canja alwala bayan shafa hufi zai yi.
Shi zai shafa. Tunda ba sa wajabta wanka.
Yawwa.
Amma in abin da yake wajabta wanka ne, to shi ma wannan ya tafi da wannan tsarkin.
Ya tafi da wannan, domin ai dole sai an yi wanka, kaga ko wanka ba zai yiwu, yawwa, sai an wanke ko ina.
Shi wanka ko ina sai an wanke shi. Na'am.
Sannan abu na biyu shine ya zama in kai mazaunin gida ne, to muddar da aka baka ƙololuwa Shine yawman wa laila, wuni ɗaya da dare ɗaya. Kaga sallah biyar kenan daga asuba zuwa wata asubar.
Shine wuni da dare.
Shine wuni da dare. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya wa mazaunan gida tsawon lokacin da za su yi suna shafar hufi ko takalmi ko safa shine yawman wa laila. Walil musafiri thalathata ayyamin wa layaliyahun. Amma matafiyi an san masa dare uku da kuma wunnansu, ma'ana sallah 15 kenan. Idan yanzu mu ɗauka da asuba na yi alwala na sa hufi, to zan ci gaba da shafar ƙafata a dukkan sauran alwaloli in dai ba abin da zai wajabta wanka na aikata ba, har in sake dawowa wata asubar.
Wanka ne ya faru ba.
To da wannan asubar ta kewayo, to wannan shafar ta ƙare, dole ka sake cire ƙafar ka sake wanke ta sannan ka sa.
Ka wanke ta. In mutum mazaunin gida kenan. In kuma matafiyi ne sai kwana uku.
In mazauni kwana uku, sai kwana uku. To a nan za ka gane hikimar shari'ar musulunci da sauƙinta. Ita kanta shafar safa ko shafar huffi ko shafar takalmi duk fa a ƙarƙashin attaisiru ne, sauƙaƙawa, yuridullahu bikum al-yusra. Za a zo lokacin sanyi da mutum bai fiye son taɓa ruwa ba.
Taɓa ruwa ba. Aka yi.
Kuma yana daga cikin wajajen da mutane ba su fiye son ruwa ya taɓa musu ba ƙafa.
Ƙafa. Domin wasu masu kan ce ko sanyi suke ji sosai inda suka saka safa suka rufe ƙafarsu to suka ji sanyi kan rago musu.
Tana ɗaukar sanyi. To shi kenan, yauwa, su duk inda area sanyi jin sanyin su ƙafa ce. To wannan kenan. Sannan yana daga cikin har ila yau sauƙin musulunci da hangen nesa. Kaga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ƙa'idar, lokacin ba a yin ɗuma-ɗuman takalman nan na sojoji.
Ba a yi.
To amma kaga hangen nesa, za a zo a yi ɗuma-ɗuman takalma na sojoji.
Tunda yana magana ne da wahayi.
Yana magana ne da wahayi, wahayi kuma ya san jiya, ya san yau, ya san gobe.
Na'am. Na san gobe.
To don haka yanzu sojojinmu da sauran jami'an tsaron musulmi da suke sa manya-manyan takalman nan za su yi amfani da wannan hadisin. Sai ai aiki ne.
Tunda wani takalma cire shi ma kusan cirewa da mai sai a samu matsala.
Yanzu soja idan aka gane duk alwala sai ya kwance wannan takalmin ya zo ɗaurawa, an samu kafar da za a far masa.
An samu kafa. Sosai ma kuwa.
So da haka wannan yana daga cikin hikima ta addinin musulunci, kuma yana daga cikin dalilan da suke tabbatar maka da cewa lallai shari'ar musulunci daga Allah ce. Masanin gaibu, masanin abin da zai faru jiya da shekaran jiya da wanda zai zo ya faru gobe.
Na'am.
To sannan ita wannan shafa asalinta sama ake shafa ban da ƙasa.
Na'am.
Eh, domin Sayyidina Ali ya ce law kana ad-dinu bir ra'ayi lakana asfala al-huffi aula bil masi min a'lahu. Da a ce
Kafin malam ya fassara mana wannan magana ta Sayyidina Ali, kada ku manta kuna kallon shirin Ibada Daga Tushe wanda yake zuwa daga sashen addinin musulunci na tashar S Radio Garkuwar Al'umma mai ashashin ta a nan birnin Kano akan mita 104.1. Masu sauraron mu ta hanyar akwatin rediyo za ku iya kallon wannan shiri namu kai tsaye a shafukan kuna sada zumunta musamman Facebook, YouTube, Twitter da sauransu duka akan sunan S Radio Nigeria. Za ku iya kallon shirye-shiryen da suka gabata wanda malam ya gabatar mana gaba ɗaya tun daga farko har zuwa inda muke a yanzu, sannan kuma za mu ci gaba ɗora muku su domin ku ji, ku gani, ku amfana. Lokaci ya kusa dab da za mu ba da lambobin wayan da za a kira mu a ciki domin a kira a yi wa malam tambaya akan abin da malam ya magana a kai, musamman wanda ya magana a kai yau da kuma wanda suka gabata a baya. Akai makallau, Sayyidina Ali yana magana ya ce
Sayyidina Ali na farko dai tukuna ka sani a yau akwai da yawa daga cikin mutanen da suke ƙin yadda da wanke ƙafa kuma suke musun shafar huffi, suna jingina kansu ne zuwa ga Sayyidina Ali. Jinginawa ta baka, banda ta aiki.
Ta baka, banda ta aiki.
Domin inda jingina ce ta aiki, to da irin waɗannan maganganun nasa da yawa in sun yi riƙo da su ba za su kasance yadda suke a yau ba. Abin da nake nufi da wannan, akwai wanda zaka ga komai za su ce maka Sayyidina Ali ne. In an zo magana ma su ce shi zaluntarsa aka yi, ƙwace masa halifanci aka yi.
Sayyidina Ali, Sayyidina Ali. Khalifanci aka yi.
Su ce ma ai da annabi bayan manzo Allah shi ne.
Shi ne.
Kai a wani ɓangare ma na aƙidunsu akwai waɗanda suke da wata aƙida da ake kira gurabiya. Wai yadda kaga hankaka yayi kama da hankaka, haka a Sayyidina Ali yayi kama da manzo Allah taro da taro. Dan haka wai sayyidina, wai mala'ika Jibrilu ma mantuwa yayi, kuskure yayi.
Wal iyazu billahi.
Asalin manzancin na Sayyidina Ali ne da ya zo saboda kamanceceniyar sai ya bawa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Na Sayyidina Ali.
To irin masu wannan aƙida malamai sukan kira su da gurabiya, saboda wancan aƙidar tasu ta cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kama da Sayyidina Ali ka shibihil ghurabi bil ghurab, kamar kamanceceniyar hankaka da hankaka yadda ba a iya warewa. To duk da hakan inda a ce da gaske ne, to ai sai a zo a yi masa biyayya cikin maganganunsa. Law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu.
Law kana hubbuka sadiqan laqatahu.
In soyayya ka ta gaskiya ce to sai ka bi abin da kake cewa kana so. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Domin abin da aka sani a hankalce duk masoyi mai biyayya ne ga masoyinsa.
Haka yake.
To da haka Sayyidina Ali An samu hadisai da suka tabbatar da shafar huffi daga bakinsa kuma daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine shi da kansa yake fashin baki, yace law kana ad-dinu bir ra'ayi, da addini ra'ayi ne da ganin dama da ganin ya kamata na hankali kawai ba nasi, to lakana a'lal huffi aula bil mas aw asfalul huffi aula bil mashi min a'lahu. Da ƙasan huffi ko takalmi ko safa shi yafi dacewa da a shafa ba saman ba.
Tunda shine ke tako datti.
Domin ƙasan shi yake taka ƙasa, shi yake taka datti. Sai ce walakin, sai dai ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yamsahu a'lahu duna asfalihi, Annabi na gani yana shafar saman ban da ƙasa. To wata hikima ma anan shine na yadda shari'ar Musulunci take kula da tsafta. Domin idan aka ce mutum ya yi tafiya da takalmi, ya shiga kwatami, ya shiga banɗaki, ya yi kaza, kuma zai zo wannan dattin ƙasan kafar ya kwaɓa hannunsa ya caɓalo shi, ai kaga an yi tsaftar biri kashi a moɗa. To da haka sai a shari'ar Musulunci ta ce a shafi saman ban da ƙasan. Shi ƙasan idan ya tako datti, to a ƙasa ake taka kafar a mutsuke a goge. Wannan shine abin da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya fita daga tsarin tsafta.
Yawa, ya fita daga tsarin tsafta. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ƙasan takalminsa ko ƙasan hufinsa ko safarsa da datti, to gogewa yake da ƙasa, amma baya caɓala hannu a wajen.
Masha Allah.
So kaga wannan yana daga cikin ladubba na shafar hufi. Kuma ka sani shafar hufi, malamai suka ce ana farawa ne daga farkon 'yan yatsun ƙafa a tike zuwa idan sawu, iya gaban kaɗai. Kuma shafa za a dangwalo ruwa, ba wai a ɗebo ba.
A ɗebo a kwara a kai ba.
A'a, ba kwara ake ba, taɓowa za a yi da danshi sai a shafa. A ƙafar dama a shafe ta da hannun hagu, hannun ƙafar hagu ita ma a shafe ta da hannun hagu. Idan misali mutum yana riƙe da butarsa ta hannunsa na dama kenan, kamar yadda muka faɗa.
To masu kalmar sauraron mu, kamar yadda muke muku alƙawari tun ɗazu, lokaci yayi yanzu da zamu ba ku lambobin wayar da za ku kira mu kai tsaye domin ku yi aiko da tambayoyinku ga malam kai tsaye, kuma malam zai ba ku amsa yanzu insha Allah ta'ala. Lambobin wayar da za a iya kira mu akan su sune kamar haka: akwai 08099000552, da kuma lambar wayar mu 09008100004, sannan da kuma lambar wayar mu 09134998822. Wa'innan su ne lambobin wayar da za a iya kira ma kai tsaye. Sai dai muna roƙon masu kira wanda ga kyakyar nan ya isan fara shigowa su taƙaita tambayoyinsu akan abin da muka yi magana a yanzu da kuma abin da ya gabata a baya, saboda ta iyo in wani abu ne daban ba wannan ba ya zamanto yana cikin abubuwan da za mu yi bayani akan sa a nan gaba. Assalamu alaikum warahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, da muke tare?
Tana tare da Abba Iliya Zaria.
Masha Allah, Malam Abba, me tambaye ka a cikin wani shiri?
Wallahi yanzu nan na kunna rediyon da na ji kuna magana, shine na ɗauki namban wayan, ban san ma akan abin da ake magana ba.
To muna godiya sosai, sai a bada dama ga waɗanda suka kirawo domin wanda suka ji shirin namu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Wannan ya kamata mu sauke shi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, kaɗan rage akwatin rediyon ka kaɗan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Barkan ku da kuna tare da Asim Muhammad Kamis daga unguwar Sharaɗa.
Masha Allah malam, me tambaye ka a cikin shirin namu?
Hello?
Me tambaye ka a cikin shirin namu? Wannan shi ma mun rasa shi. Layukan namu suna ta guduwa, ta suna shigowa, wani na kiran wani yana korar wani. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, da wa muke tare?
Barka da kana tare da Musa Abubakar Lamido daga Damaturu.
Daga Damaturu? Masha Allah.
Eh, insha Allah ta'ala.
Da me tambaye ka?
Lafiya aiki.
Alhamdulillah, me tambaye ka?
Eh, ni gaskiya ba tambaya bane, ina yi wa matan malam fatan alkhairi ne. Eh, ɗalibinsa ne kuma masoyinsa daga Damaturu.
Masha Allah.
Ina miƙa gaisuwa ta ga malam, Allah ya saka malam da alkhairi. Sannan muna sauraron karatuttukansa sosai sosai.
Masha Allah.
Muna yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya kare malam malam hadisi ne.
Amin. Allah ya kare mu baki ɗaya, na gode.
Masha Allah, jazakallahu khairan.
To muna godiya sosai. Wannan shine daga cikin fa'idojin sanya wannan shirye-shiryen a shafukan sada zumunta, domin wannan ma ba sa cikin garin Kano suna iya bibiya kuma suna amfanuwa da abin da ake karantarwa.
Suna iya bibiya. Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, da muke tare.
Lafiya alhamdulillah, al'amura mana.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Na'am, me tambaye ka?
Na'am, yawa malam fatan alheri malam.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Ubangiji Allah ƙara masa lafiya, Allah ba shi ikon karanta da mu kamar yadda saba yi. Kullu ala kulli halin.
Amin summa amin. Amin summa amin. Malam yana godiya sosai da wannan
Amin, na gode.
Assalamu alaikum.
fatan alheri. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Za mu so ya kasance duk masu kira-kirayen tambaya ce saboda fatan alkhairi. Muna yi fatan alkhairi gaba ɗaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, layukan namu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Baka jin mu? Wa alaikum salam.
Fatan muna wa malam fatan alkhairi da fatan kuna lafiya.
Masha Allah, me tambaye ka?
Masha Allah. Hello?
Me tambaye ka a cikin shirin namu?
Tambaya ta Allah da malam shine Allah malam, ina alwala ne, to na zo ƙarshe ba ma ban gama wanke ƙafafuwan ba, to sai mutum ya yi rihi.
Na'am.
To ya mazaunin alwala nan?
To malam zai baka amsa yanzu insha Allah ta'ala.
To a shirin da za mu zo gaba.
Masha Allah, ina godiya. Allah ƙara ma lafiya, Allah zama da ita.
Amin, amin. Cikin darussanmu insha Allahu na nan gaba ba da daɗewa ba, la'alla ma sati mai zuwa, shine nawaqidul wudu.
Abun da suke warware.
Abubuwan da suke warware alwala.
Na'am.
Wanda yana daga cikinsu shine abin da shi wannan bawan Allah ya faɗa, rihi, fitar iska ta dubura. Kuma kamar yadda ya tabbata cin hadisai, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi wannan. To amma sai dai inda shi bawan Allah nan yayi magana shine inda malamai suke da taba ba. Yanzu mutum a ce ya gama alwalarsa saura wanke kafa ɗaya tak, sai ya tusa. Shin alwalar ta karye ko bata karye ba? Jumhurin malamai sun tafi akan cewa alwalar ta karye, sai ya faro daga farko. Amma akwai malaman da suke ganin a'a, alwalarsa bata karye ba. Suka ce saboda ai bata ma zama alwala ba.
Na'am. Tunda sai an kammala ta gaba sannan ta zama alwala.
Bare ta karye. Yawwa. Eh, yanzu da zai bari daga iya nan bai wanke kafa ba, zaka ce ya alwala?
Bai yi alwala ba.
Bai yi alwala ba.
To amma a cikin abun guda biyu wanne ya fi ƙarfi?
Taka alwala. To kowanne yana da ƙarfi. Shi ra'ayin jumhur na farko suna da isma ta tattaruwa akan magana. Amma idan ka kalli zahirin abin da wannan ra'ayin na biyu yake faɗa, shi ma waji yana da ƙarfi. To abin da za ka ba wa mutum kawai shine ya yi abin da zuciyarsa ta natsu da shi.
To zan bar shi. To za mu zo wannan abin nan gaba kenan insha Allah ta'ala.
Insha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Yau barkan ku da dare.
Yau barka dai.
Fatan kun yi lafiya.
Alhamdulillah.
Na'am. Da me tambaye ki a cikin shirin namu? Da muke tare kuma?
To,
Na'am?
kai tsaye kuna tare da Hauwa Sani Sarauniyar S Radio. Sai tambaya ta ga malam
Masha Allah. Na'am.
ita ce, kamar misali za ka ga wasu mata, kamar misali in mutane za su shafar kai, ba sa buɗe gashin su, sai su yi shi iya gaba gaban kai, sai su bar ragowar. To wannan da Allah ya wannan ya halatta?
To malam zai baki amsa yanzu.
Kuma sannan muna so malam ya ɗan ƙara mana bayani akan hufi, me ake nufi da shi dan Allah, ko da ba yau ba ne ba, ko da a wani satin ne.
Ina ga ma za a iya ba da amsa yau a taƙaice.
Fatan Allah ya mai da ku gida lafiya, mun gode.
Mun gode malama Hauwa Sarauniya S Radio.
To a wajen shafa a kai akwai almasu alan nasiya, shafa akan gashin gaban goshi. To amma sharaɗinsa za a ƙarasa sauran in akan rawani ne ko akan ɗankwali, wanda mun yi bayani a baya ƙila bata riske mu ba ne.
Wanda an yi bayani a wancan tsawon.
A wajen shafar kai Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan shafi sashen kansa, shine kamar gashin gaban goshinsa kenan, sauran sai ya cika akan rawani inda rawani in ba a so a cire.
Akan
Haka ita ma mace za ta iya haka, ta shafi gashin gaban goshinta, amma sauran shafar ta ƙarasa akan ɗankwalinta ko hularta in hula ta sa.
Akan ɗan kwalinta ko hularta.
To wannan duk ya tabbata ana yi. Shi kuma huffi wata safa ce ta fata ko takalmi ne na fata, wanda za ka ga galibin mu nan ba mu fiye sa ba, amma Larabawa su suna sa shi musamman lokacin sanyi.
Sai tambayar ta kofi. Fata.
Sukan sa shi su yi tafiya da shi ba wani takalmi. Shi yasa wasu sai su ce masa takalmin fata.
Na'am.
Sukan kuma iya sa shi sai su sa wani takalmin.
Sai dai kamar da ka ambata mana shi siffarsa yana haura idan sawu.
Yana wuce idan sawu, yana wuce idan sawu.
Kamar dai siffar safa.
Kamar safa, amma shi na fata ne.
Amma na fata ne.
Shi kuma jawrab, shi kuma safa ce ta kirtani ko kuma haɗe da fata da yadi, shine jawrab.
Ita yanzu Malama Hawa sauran Isa Rediyo, in ta ana so ta fahimta sai a ce mata kawai shafa akan safa.
Safa, yauwa.
Shine abin da Da kowanne.
Duk da cewa nassi ya zo da kowanne. Zaka ga da yawa daga cikin mutane suna musun shafa akan safa, sun yadda da na hufi, saboda galibin littattafan fiqihu sun yi magana akan shafar hufi, amma ba su faɗi, wasunsu ba su faɗi shafa akan safa ba. Amma a hadisi Yawa, almasu alal jawrabain, shafa akan safa.
Wanda shi kamar Malam Albani ma ya littafi yayi. To masha Allah, bari mu ji. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Masha Allah, da muke tare?
Kana tare da Abba Iliya Zaria.
Masha Allah, daga Zaria.
Insha Allah.
Malam, shirin namu ya samu da zango sosai.
Lallai kan
Malam Abba Zaria, me tambaye ka a cikin shirin?
Tambaya na nan, ni shi direba ne.
Na'am.
To ya halatta ci gaba da yin kasaru ko kuwa idan na ga ana yin jam'i zan iya yi?
To mun gode sosai. Malam zai baka amsa insha Allah.
To shi ke.
To kana da zaɓi biyu.
Mun gode.
Idan kana son ladan jam'i, to sai ka bar ƙasarinka, tun da limamin ka in dai ɗan gari ne, mazaunin gida ne, kaga shi cika sallah zai, To sai ka bi shi ku cika.
zai.
Idan kuma kana son falalarka ta ƙasaru, to sai kai sallar ka kai kaɗai, ko ka samu wani mai sallah irin taka ƙasar ku yi tare, ko kuma kai kai limancin, in ka sallame su su cika. To wannan duk kana da shi biyu, amma wanne ya fi? Wanda ya fi shine ka bi abin da Allah maɗaukakin sarki ya baka na rangwame, kai ƙasarunka. Duk da wancan ɗin ya halatta, domin ya halatta a hajji. Sayyidina Uthman lokacin da ya zama shugaba, in an je aikin hajji, shi duk sallolin da alhazai suke yi ƙasaru, shi baya ƙasaru, cika yake yi. Hujjarsa shine saboda akwai sababbin musulunta, kar su zo su ga ana sallah biyu su koma garin su su ɗauka ai biyu ce sallah asali, matsa musu ake yi.
Ana yin raka'a biyu
To shi sai ya cika sallah. To Abdullahi dan Mas'ud yana sabawa Sayyidina Uthman akan wannan ra'ayin, domin Abdullahi dan Mas'ud ya ce annabi fa ƙasar yake yi, bibbi yake yi, amma Uthman yana cika. To amma duk da haka Uthmanu tunda ya dage shine shugaba, to Ibn Mas'ud in ya tashi sallah baya warewa, sai ya bi Uthman saboda muhimmancin haɗin kai da biyayya ga shugabanni akan abin da ba saban Allah ba.
Saboda muhimmancin haɗin kan al'umma.
To kuma in ya bi Uthman cikawa yake yi, duk da in ya zo zai yi fatawa zai ce biyu ya kamata a yi, ƙasar ce.
A nan wannan tambayar da ke ba shi ne maudu'in mu ba, amma tun da an riga an kawo ta, ba lallai lokacin da za a zo kanta kan kuma masu sauraron yanzu a ce dukansu sun saurare ta ba. Akwai masu kawo wasu abubuwa guda biyu. Wasu sai su ce a'a, ai in mutum zai kasaru sannan kuma zai bi wanda shi limami ne cikawa zai yi, zai bari sai an yi raka'a biyu sannan sai ya jona.
Jona, wannan kuskure
Wani kuma na taɓa jima wani da shi cewa ya ma ai mutum zai iya za a fara da shi, amma in aka yi raka'a ta biyu sai ya zauna, sai ya jira sai liman ya gama na ko guda biyu.
Ya fita liman. Jiran Me zafi?
Wani abu ke duka.
Babu shi wannan, babu shi wannan, babu shi a shari'a.
Masha Allah.
Kawai shari'a ko kai ƙasar ka ko ka bi limami ka cika. Yawwa, amma duk da haka kamar yadda muka faɗa kasarin yafi, domin hadisi ya zo cikin Sahih Muslim da waninsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yuhibbu an tu'ta adhaimuhu, a wani wajen kama yakrahu an tu'ta ma'asiyatuhu. Allah subhanahu wata'ala yana son yi ma sauƙi, ka bi saukin, kamar yadda in bai sauƙi ba kuma ka yi yadda ya ce, ko kuma kamar yadda baya son kuma ka saba masa.
Yadda ya ce.
To wannan shine da haka malamai sun farin jayar da yin akhdhu bir rukhsa sama da al akhdhu bil azima.
Ba Bahaushe ce wai ba a mai da hannun kyauta baya.
Eh lallai, ka gani ba.
Masu kalmar sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau saboda takaituwar lokaci, ba don abubuwan faɗa sun ƙare ba. Kun saurari wannan shiri namu na Ibada daga Tushe tare da babban malaminmu da kullum yake ba mu lokacin shi yake zuwa wannan shiri da sati, Sheikh Lawal Abubakar Triumph. Muna masa addu'a Allah Ubangiji saka masa alkhairi, kuma wannan fafutuka da ake yi Allah Ubangiji sanya ladan a cikin mizani, Allah ya sa ya zamanto daga cikin dalilan samun rahama Ubangiji a duniya da lahira. Za ku iya kallon wannan shirye-shiryen namu da suka gabata da wanda muka yi yanzu a shafukan sada zumunta, musamman Facebook, YouTube, Twitter da sauransu, duka akan sunan S Radio Nigeria, da su da sauran shirye-shiryen masu fa'idantarwa da muke yi na faɗakar da al'umma da kuma nishaɗantarwa wanda bai kaucewa addinin Allah ba. A madadin shugaban wannan tasha ta mai albarka Malam Abdullahi Isa da wani sada da ku Muktar Abubakar Fage, sunana Awaisu Al'arabi Fage da na Jagoranci shirin nake cewa mu haɗu da ku a cikin shiri na gaba domin jin abubuwan da suke warware alwala. Tun da yanzu an gama mana bayani akan abubuwan, akan ita kanta alwala gaba ɗaya, amma kuma akwai abubuwan da suke warware ta. Su ne abubuwan da mu tashi a cikin shirinmu na gaba in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
جدد حياة القلب بالقرآن، جدد حياة القلب بالقرآن، كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه جدد حياة القلب بالقرآن.